Matasa su ne ginshiƙin kowace al'umma a kowane ƙarni a kuma kowane zamani. A ƙasar da take da al'umma sama da mutum miliyan 200, a yayin da matasa ke ɗiban kaso mai tsoka a ƙasarmu ta Najeriya. Shirin Matasa Ina Mafita shiri ne da ke tattaunawa da fashin baƙi akan al'amuran da suka shafi matasa da kuma hanyoyin da za a zaƙulo wa matasan matsalolinsu domin a fito musu da hanyoyin da za a magance matsalolin. A wannan karon shirin ya karɓi baƙuncin ɗaya daga cikin waɗanda suka yi gwagwarmaya a Najeriya, musamman a ɓangaren matasa, sannan kuma ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyoyin matasa na Afirka, wato Ambassador Aliyu bin Abbas. Ambassador Aliyu bin Abbas dai ba baƙo ba ne a idon mutane, sannan kuma an san shi ya yi gwagwarmaya a fannoni daban-daban. Kuma shi ne jagoran National Youth Alliance, wato jam'iyyar matasa da ake ta magana a kanta. Za mu tattauna da shi akan wannan jam'iyya ta matasa da kuma hanyoyin da suka yi suka samar da wannan jam'iyya da kuma inda ma suke so wannan jam'iyya ta matasa ta kai. Barka da shigowa cikin shirin Matasa Ina Mafita.
Barka dai, Ya ƙoƙari, ya jama'a.
Masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, sunana Usman Mu'azu, kamar yadda nake jagorantar shirin a kowane lokaci. Za mu so a ce, Ambassador, ka ɗan yi wa matasa ko kuma ka ɗan yi shimfiɗa game da ita wannan ƙungiya ta National Youth Alliance, wato jam'iyyar matasa. Ya aka yi ka samar da
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko zan fara da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu daman kasancewa tare da kai, Malam Usman, a wannan program naka mai albarka. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Wato akwai abubuwa da dama da suke faruwa a ƙasarmu Najeriya. Idan muka duba, Najeriya ita ce tafi kowace ƙasa na baƙaƙen mutane, ina nufin yawan jama'a, kusan a duniya. Kuma babu abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai ba Najeriya ba. Misali, duk abin da ƙasa take buƙata Allah ya riga ya ba mu, komai Allah ya ba mu. Amma kuma a koda yaushe mukan zaɓi shugabanni waɗanda ni ina ganin kamar ba ƙasa ce a gabansu ba.
Kamar yaya?
Saboda mun duba shekara da shekaru a bayan shugabanninmu na baya irin su marigayi Sir Ahmadu Bello, Abubakar Tafawa Balewa, da su Nnamdi Azikiwe, da su Obafemi Awolowo, da su Janar Ibrahim Badamasi Babangida, da Muhammadu Buhari na wancan lokacin, har zuwa lokacin marigayi Umaru Musa Yar'adua 1999.
Dawowar dimokuraɗiyya.
Dawowar dimokuraɗiyya zuwa yanzu, mun fuskanci akwai matsaloli da dama waɗanda ƙasar nan take fuskanta. Duk lokacin da muka zaɓi shugabanni, ba sa concentration akan asalin abubuwan da yake damun ƙasa. Zan baka misali, a matsayinmu na matasa jajirtattu waɗanda muka yi participating a harkoki da dama na siyasa da ƙungiyoyi da kuma sauransu. Mun fuskanci yau daga cikin lokuta shugabanninmu sun fi concentrating akan wasu personal abubuwansu. Shi yasa za ka ga mu muna ganin su a matsayin shugabanni ne waɗanda suke mulkin Najeriya tamkar kamfani. Kamar ba ƙasa ba ce, kamar kamfani ne. To kuma ka ga lokaci ya yi da ya kamata mu matasa, wanda ake cewa mu ne shugabannin gobe, mu fito mu yunƙuro mu nuna ma duniya cewa lokaci ya yi da ya kamata tsare-tsaren da ake yi ba a bisa ƙa'ida ake bin su ba. 'Yan siyasarmu da shugabanninmu, musulman da kiristocin, daga sama har ƙasa, ba wanda yake bin dokokin Ƙur'ani, ba wanda yake bin dokokin Bible. To, ku ba ku bi tsarin da kuka rubuta da kanku ba, constitution wanda Allah ya kawo muku, wanda kuka yarda addinin ku ne, ba ku bi ba. Me kuke koya mana ne a matsayinmu na matasa? Kwanan nan an nuna a talabijin, kowa ya gani. Shugaban majalisa ya fito yake magana akan wani kuɗi, duk duniya kowa sun gani. Har yake cewa, "Kai, ni fa wannan kuɗin sun min yawa." Me yasa kullum za mu zaɓi shugabanni waɗanda kansu kawai suka sani, waɗanda ba Najeriya ba ce a gabansu? Duk wasu tsare-tsare da aka shimfiɗa ku ba ku bi.
Yanzu Ambassador, idan na fahimce ka, kamar kun dawo daga waccan tafiya ta ganin cewa za ku ɗauko wani wanda kuka yadda da manufofinsa ku ɗora shi, kun koma magana ce ta kawai matashi ya jagoranci Najeriya.
Ai su suka koya mana. Ai ina zuwa kan wannan gaɓar misali.
Idan ka jibi mutanen nan kafin a yi zaɓen 2023, sanda mai girma shugaban ƙasa ya fito ya ce a je a sace akwatin zaɓe, a ƙwace, a karɓa, a yi amfani da ƙarfi sai ya ci zaɓe. Duniya ta gani, ba abin da aka yi, kuma sanda ya ci zaɓen kuma aka naɗa shi shugaban ƙasa. Wani irin siyasa suke koya mana mu matasa? Me suke ƙoƙarin koya mana? Wai shin ba su tunanin idan suka mutu mu kalle su da wannan abun da suka yi? Su haka aka yi musu ne? Ai ba haka aka yi musu ba. Saboda haka dole ne lokaci ya yi da ya kamata su waɗannan mutanen sun yi ƙoƙari, eh, mun sani. Kuma Najeriya ƙasa ce wadda yanzu tana buƙatar zama ta musamman. Saboda idan ka fito ka ce a je a zaɓe ka, sai ka ci zaɓe ko ana so ko ba a so. Shi yasa muke cewa mutanen su suna gani kaman suna outsmarting Allah Subhanahu wa ta'ala. Yawancinsu yanzu ba su yarda cewa Allah shi ke ba da shugabanci ba. Kuma wannan abin da talakawan Najeriya da wasu daga cikinmu matasan da mata mu muke goya musu baya. Saboda me? Saboda kai ba za ka fito ba misali ka zaɓi mutum sai ya baka taliya ko sai ya baka kuɗi. To idan ka zaɓi mutumin da ya baka kuɗi, kai kanka ka san kasuwanci kuka yi. Idan Allah ya bashi nasara ko kuma idan suka naɗa kansu, farkon abin da zai fara tunani, zai zauna ya fara lissafi nawa ya kashe. Idan ya je ya samu, idan ya fito da kuɗaɗen da ya kashe, sai ya fara tunanin iyalansa, ya fara tunanin abokansa, ya fara tunanin abokan kasuwancinsa kafin ya tuna ku shekara 4. To me yasa ba za mu canza tsarin ba? Ba dole ba ne. Ba a ce wai dole lalle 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 wai sai kowa ya zama shugaba ne? So tun da shugaban ƙasa ya fito kafin zaɓen 2023 ya ce Emily Conde ko lokacin shi ne, to mu ma bi izinin Rabbul Ka'aba, idan Allah ya kai mu 2027, lokacin mu ne na matasa. Mu ma 'yan ƙasa ne, mu ma muna da 'yanci, mu ma mun yi karatun, mun yi gwagwarmayan, ko su zo su yi riƙo da hannayenmu ko kuma su ci gaba da kama mu kamar yadda suke kama mu suna kulle mu. Dan abin da yake faruwa yanzu a Najeriya, kowa ya san abubuwan da suke faruwa ba abubuwa ba ne masu kyau. Amma duk wanda ya fito ya yi magana sai a tura maka EFCC. Thank God ba mu taɓa wani aikin gwamnati ba. Sai dai ko ku ce mu muku rashin kunya. To ku ci gaba da kama mu. Kuma kamar yadda mutane suke bayani a kullum, akwai wasu daga cikin manya waɗanda sukan kira ni a waya su ce ba mu san me muke yi ba.
Ambassador, kamar yadda kake ta bayani akan cewa idan an yunƙuro za a kama mutum ko kuma an ga manufofinku masu kyau ne sai a turo muku EFCC ko wani abu. Shin kai ka shirya kamun da za a yi maka ko kuma baka tsoron kamun ne?
To ai Malam Usman, idan ka duba ko a tarihi, annabawa da Allah Subhanahu wa ta'ala yake aikowa, ai matasa yake aikowa. Kuma idan aka kama ni aka je aka kulle ni, ai tarihi ce za ta maimaita kanta. Saboda tun zamanin annabawa akwai annabawa da yawa wanda aka kama su aka kulle su. Ga Annabi Yusuf alaihi salam, shi ma ai an kama shi an sa shi a kurkuku. Akwai kuma shugabanni da yawa, ga abokina shugaban ƙasar Senegal, shi ma daga kurkuku ya fito. Saboda haka mu a shirye muke.
Akwai alaƙa tsakaninku da shi Basiru Diomaye Faye kenan?
Alhamdulillah, abokina ne ƙwarai da gaske. Mun yi kusan shekaru muna harkar gwagwarmaya tare, da kuma alhamdulillahi Allah ya ba shi shugabanci. Shi ne bayanin da nake ƙoƙarin na wayarwa mutane da kai. Misali, an ce mu yara ne, an ce mu 'ya'yan talakawa ne, an ce mu ba mu da kuɗi. Amma ai mu 'yan adam ne, kuma mu 'yan ƙasa ne, kuma Allah shi ya halicce mu. Allahn da ya halicce su, shi ya halicce mu. Misali, duk wani wanda yake ganin kamar yana da ƙarfi, kamar gwamnatin yanzu misali, kuna da sojoji, kuna da kuɗi, kuna da 'yan sanda, kuna da DSS, kuna da komai. Mu kuma ba mu da kuɗi, ba mu da DSS, ba mu da 'yan sanda, ba mu da sojoji, amma fa muna da Allah Subhanahu wa ta'ala. Mu zuciyoyinmu ta riga ta bushe tamkar zuma rock. Haka muke jin zuciyoyinmu saboda me? Saboda soyayya da kishi da muke wa ƙasarmu. Kuma misali idan suna ganin suna da wannan ƙarfin, A duk ƙarfinsu sun kai ƙarfin Fir'auna? Duk kuɗinsu sun kai kuɗin Ƙaruna? To mu muna musu kallon fir'aunonin zamani ne, mu kuma muna ma kallon kanmu kallon Annabi Musan zamani. Dole ne sai wani ya fito ya sadaukar da rayuwarsa ma gaba ɗaya kafin Najeriya nan ta gyaru.
Wasu suna ganin Wasu suna ganin cewa, wato ambassador, kamar matasan ba su shirya karɓan ƙasar ba, saboda ana buƙatar wasu abubuwa da ake gani su ne gishirin neman mulki a Najeriya, wanda ake ganin cewa kamar matasan ba su da
Kaga zancen da muke kenan a kullum. Wato mutanen nan da yake su fa tun suna matasa ba suka yawa yawa daga cikinsu tun suna matasa suka fara harkar gwamnatin nan. Ku lokacin da kuke matasa an muku gata, shugabanninmu su na wancan lokacin. Makaranta kyauta, asibiti, harkar lafiya kyauta. Kana kammala karatu, ga makullin mota, ga makullin gida, ga aiki na jiranka. To mu ɗin daga sama aka jefo mu ne? Mu ɗin ba mutane ba ne? Yanzu misali, kamar ni a matsayina na ɗan talaka, ɗaya daga cikin abin da yake bani ƙwarin gwiwa shine nakan tuna gwagwarmaya da na yi a titin Kano. Kaga ina so, ina da sha'awa in yi karatu. Iyayena talakawa ne, ba za su iya su biya min kuɗin makaranta ba. Na tashi na bar mahaifata a can ƙaramar hukumar Biu a jihar Borno. Na zo Kano, ban san kowa ba a Kano. Da almajirai na fara zama a Kano. Muna zuwa bara tare, muna karatu tare. Daga baya na zo na fara yankan farce, na zo na yi shoe shiner, na sai da tea, na yi conductor, na yi tura wheelbarrow, ba abin da ban yi ba a Kano. Har Allah ya taimake ni na tara kuɗi, na tafi makaranta a Federal College of Education da ke Bichi. Tun daga Bichi Allah ya fara nuna mini alamun cewa eh, Najeriya nan akwai matsala. Saboda ordinarily bai kamata in sha wannan wahalhalun ba kafin na biya kuɗin makaranta. Tunda saboda me? Saboda ni ɗan ƙasa ne, ina da ‘yanci, ya kamata a kula da ni. Da ba don Allah ya taimake ni ba, da yanzu ban ma san inda nake ba, don zan iya tunawa akwai wasu lokuta.
Ambassador, akwai wasu gwamnatoci da aka yi, musamman da kai maganar Kano. Akwai gwamnatin Kano da ta shuɗe ta Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da ta zo ta kawo maganar ilimi kyauta, har ake gani cewa ta ba wasu matasa ilimi. Ba kwa gani idan kuka janyo irin waɗannan waɗanda suka kafa misali a jihohinsu, idan suka jagoranci ƙasan za su iya kawo sauyi, musamman a ɓangaren abin da ya shafi harkar ilimi?
Da mai girma Rabiu Musa Kwankwaso, da Bola Ahmed Tinubu, da Peter Obi, da Atiku Abubakar, da irin su Rotimi Amaechi da sauransu, su haƙura.
Saboda me yasa?
Saboda lokacin su ya kau. Gaba ɗaya ideologies ɗin guda ɗaya ne. Dole ne a samu wani jajirtacce wanda kaga yanzu dukkansu, duk wanda ka fito da shi yanzu misali, za a iya tracing ɗin shi da wasu abubuwa. Shi yasa na ce maka Najeriya yanzu ɗin tana buƙatar sabuwar zama, sabuwar Najeriya, sabbin shugabanni. Me yasa ne za mu ci gaba da recycling mutane ɗaya shekara da shekaru? Dole ne za mu ci gaba da samun the same result. Duk waɗannan mutanen 'yan kasuwa ne.
Idan ka dawo, aka dawo maganar ita kanta maganar tafiyar matasa ɗin da ake ta yi. Akwai waɗanda wasu matasa da suka fito suke maganar cewa sun ɗauko tafiya ta matasa. Shin kun zauna kun tattauna da su kafin su ɗauko wannan su ma tafiyar matasa ɗin, ko kuma yaranku ne?
Ai abin da nake faɗa maka kenan. Ɗaya daga cikin matsaloli da muke fuskanta shine su manyan namu, duk sanda suka fuskanci cewa matasa sun fito da wata tafiya, idan suka ƙyale mu muka tafi straight direct, duk matasan muka haɗa kanmu, Muka haɗa kai, muka tafi a matsayin tsintsiya maɗaurinki ɗaya, to fa sun san suna da matsala.
Muka haɗa kai.
To shi yasa a kullum idan muka fito da tafiya irin haka, sai su yi ƙoƙari su aiko mana wasu, ko kuma su yi infiltrating tafiyar, su samu wasu daga cikinmu, sai su ce ai a cikin matasan ma akwai miyagu irinmu. Mu same su, mu kira su, mu ba su kuɗi, su raba tafi, su ɓata tafiyar nan. Kuma ya faru. Kamar misali, lokacin da na fara tunanin tafiyar jam'iyyar matasa, ai akwai wasu da na je na same su, misali, na je na musu tallan tafiyar, na ce to ga tafiya da muke so mu yi.
Muka yi rubutu, muka yi komai, aka yi takarda, aka yi komai. Me ya faru?
Su waye?
Bayan sati 2 kawai sai naga sun fito, da yake su suna da TikTok, kamar su Sharfaddin Bature misali. Kaga shi ya sani, ya san me muka yi da shi. Ba haka muka yi da shi ba. Watakila wasu manya sun shiga tafiyar, da yake akwai wasu ɗan abubuwa da suke faruwa, musamman tsakanin North East da North West. Ni ɗan jihar Borno ne misali. Kaga a Nigeria da North East ko da South East, mu ne marginalized a Nigeria. Har yanzu an ƙi bar mu mu producing shugaban ƙasa. Kuma mu ma 'yan ƙasa ne.
A arewa maso gabashin Najeriya.
Arewa maso gabas da kuma a kudu maso gabas.
Arewa maso
Babu wanda ya taɓa zama shugaban ƙasa. Tafawa Ɓalewa ne ya taɓa zama prime minister. Amma duk sanda wani mutum, wani ɗan siyasa da ya yunƙuro daga wannan ɓangaren, dole sai an yi ɗan an yi
Mun gode, Ambassador. Alabashi idan ka ƙara dawowa cikin shirin za mu tattauna wasu al'amuran.
Insha Allah.
Masu kallon mu, a daidai wannan gaba za mu gimtse shirin, kasantuwar mun sukwane lokutan da aka ware wa shirin. A kar ku manta kuna tare da ni Usman Ma'azu ne daga cikin shirin Matasa Ina Mafita, shirin da yake zuwa muku daga kafafenmu na Fact News Hausa da kuma Fact News Africa. Za ku iya bibiyan mu a kafafenmu na Facebook, Twitter da Instagram, har ma da TikTok a Fact News Hausa da kuma Fact News Africa. Za ku iya ziyartar YouTube channel ɗinmu domin kallon shirye-shiryenmu a Fact News Hausa da kuma Fact News Africa. Sunana Usman Ma'azu nake cewa ku kasance tare da ni a wani sabon shirin na Matasa Ina Mafita da kuma wani babban bakon a wani lokacin. Ma'assalam.
Matasa ina mafita.